Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Za ku saurari labaran Matashiya. Yau muna 16 ga watan Shawwal, shekara ta 1441 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Yuni, shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta bayyana cewa ta sallami mutane 35 masu ɗauke da cutar coronavirus a jihar, bayan da aka yi musu gwajin cutar kuma aka tabbatar sun warke. Cikin sanarwar da ta wallafa a shafinta na Twitter, ma'aikatar lafiyar ta ce ta sami sabbin masu ɗauke da cutar mutum biyu. Haka kuma sanarwar ta ce mutane 450 ne suka warke daga cutar tun bayan samun bullarta. Haka kuma ta bayyana cewa zuwa yanzu tana killace da mutane 501 cikin mutane 999 da suka kamu da cutar tun daga watan Maris. Cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta sanar da samun ƙarin mutane 260 da suka kamu da cutar COVID-19. A sanarwar da ta saba wallafawa a shafinta na Twitter, cibiyar ta bayyana jihar Abia a matsayin jihar da aka fi samun masu ɗauke da cutar a ranar, wanda aka sami mutane 67 suka kamu. Sai kuma babban birnin tarayya Abuja da mutane 40, sai jihar Lagos da mutane 38. Zuwa yanzu mutane 12,486 suka kamu da cutar a Najeriya. Kazalika cibiyar ta ce ta sallami mutane 3,959 bayan sun warke. Haka kuma cutar ta yi ajalin mutane 354 tun bayan samun bullarta. A nan kuma shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Ahmad Lawan ya bayyana dalilin da ya sa suka amince majalisar ta amince shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ciyo bashin dala biliyan 5. Ahmad Lawan ya ƙara da cewa sun yi hakan ne don kada ma'aikata sama da miliyan 2 su rasa albashinsu a ƙasar nan. Shugaba Buhari ya aika wa majalisa neman amincewa akan bashi damar ciyo bashin dala biliyan 5 bayan ƙasar tana cikin dokar kulle sakamakon annobar coronavirus. Kuna sauraron labaran ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayinku akan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayya ta bayyana masu rajin kafa ƙasar Biafra a matsayin wanda suke amfani da addinin Kirista da na Yahudu domin tada fitina.
A sanarwar da ya fitar, mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya ce masu rajin kafa ƙasar suna amfani da wasu kamfanonin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Burtaniya don yaɗa labaran ƙarya. Malam Garba Shehu ya ƙara da cewa suna kashe dalar Amurka 85,000 a kowanne wata don ganin sun ɓata sunan Najeriya a idon manyan ƙawayenta kamar Amurka, Burtaniya da kuma sauran ƙasashen nahiyar Turai. Masu rajin kafa ƙasar Biafra sun dawo da fafutukan neman kafa ƙasar tun a shekara ta 2015 ƙarƙashin jagorancin Nnamdi Kanu. Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Ghana John Atta Mills ya sanar da cewa za a buɗe kan iyakokin ƙasar nan ba da daɗewa ba. Shugaban ya sanar da haka ne lokacin da yake wa 'yan ƙasar ta Ghana bayani akan halin da ake ciki game da dokar kulle don sauƙaƙa dokar kulle. Haka kuma shugaban ya ce za a buɗe masallatai da kuma majami'u tare da ba da umarnin kada jama'a su taru sama da mutum 100 waje guda. Adadin mutanen da suka kamu da cutar coronavirus a ƙasar Ghana ya haura mutum 9,000. Kazalika cutar ta kashe mutane 44 a ƙasar. Daga fagen wasanni kuwa, shahararren ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona Lionel Messi ya dawo atisaye bayan hutun raunin da ya yi na kwanaki 3. Kazalika ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona ta ce a shirye ɗan wasan yake don tunkarar bugawar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Mallorca. Tun a farko ɗan wasan ya fice daga filin atisaye bayan ya samu rauni a ƙafarsa na dama, lamarin da ya sa ɗan wasan ya koma gida da yin atisaye shi kaɗai. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, Muhammad Sadis Dala ya sada ni da ku. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.